Mutane 'yan jihar Neja sun yi dandazo a gidan gwamnan jihar domin ƙarfafa masa gwiwa a kan faɗan da yake yi da Lakurawa a jihar. A wani bidiyo da aka wallafa a kafafen sada zumunta, inda aka nuna al'ummar inda suka zo har gidan domin su jinjina wa gwamnan tare da ƙara masa ƙarfin gwiwa a kan yaƙin da yake yi da Lakurawa, inda gwamnan ya fito tare da jinjina wa mutanen da suka zo domin su yi masa wannan jinjina. A daidai lokacin da 'yan Izala suke ta mayarwa da gwamnan raddi a kan maganganun da ya yi a kan Lakurawa, inda ya ba wa wani sarki a jihar tasa dama da cewa duk malamin da aka ji ya yi wani wa'azi wanda zai kawo rashin zaman lafiya a jihar, to a kama shi a kawo shi wajen gwamnati. Sai dai 'yan Izala ɗin ba su ji daɗin wannan magana ba, inda suka fito suka dinga yin Allah wadai da wannan kalamai da gwamnan ya yi. A wannan lokaci kuma jama'a ne suka fito domin su nuna wa gwamna ɗin cewa suna tare da shi, tare da bayyana cikakken goyon bayansu ga gwamna ɗin a zaɓen da za a yi nan gaba. Gwamnan kuwa ya fito tare da tarbar mutanen cikin kwanciyar hankali tare da jinjina musu da irin goyon bayan da suke bashi na yaƙi da Lakurawa a jihar tasa.